Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da kuma alamar kararrawa.
Ali Nuhu da Ali Nuhu dawa da Ali Zango, Adam Zango, dawa kuma da Rahama Sadau, dawa kuma da Ado Gwanja, da Ado Gwanja, dawa kuma da Sani Danja, dawa kuma cikin mata da Fati Washa. To gara subhanallahi da kallon wannan tambada, wannan tambada ce suke yi. Ko sun ce wai tarbiyya ce, wanda bai da tarbiyya na karantar da tarbiyya? Larabawa na cewa faqidu shay'i lam yu'tahu, wanda bai da abu ba zai ba sai ba. Su kansu ba su da tarbiyya, lalatattun mutane ne, lalatattun musulmi ne, fasikan musulmi ne. To ya za su yi ma wace tarbiyya za su yi ma in ba ta fasikanci ba? Adam Zango ya goya Rahama Sadau, babu ɗaura aure tsakaninsu, ita a tarbiyyar da za a koya ma? Don ka gani da kallon waɗannan, su kuma waɗannan mata, matanku. Kuna can wurin wa'azi, suna can suna kallon su Ado Gwanja. Kaji. Matakka ba kai taka tunani ba, Ali Nuhu take tunani. Don ku hana shigan waɗannan fina-finai gidajenku, bala'i ne. Da na Hausa da na Turawa, sannan da kiɗe-kiɗe kuma. Kiɗe-kiɗe na Hausa irin na su Shata da Ɗan Anace da Ɗan Ƙwairo da na su Bob Marley duk guda ne. Kakkace waɗannan ainihin musu duk guda ce. Da waƙar Shata da ta Bob Marley duk guda ce. Duk fasikanci ce, duk saɓon Allah ne. Eh? Da ta Fadar Bege, shi babban fasiki. Ta Shata ta fi kyau bisa ga ta Fadar Bege. Fadar Bege babban fasiki ne. Saura a ce ni ko na koma aladai. Ka san an ce wani malami ya soki Fadar Bege ya koma kare. To ni na ce fasiki ne. Waƙan nan da ya kai fasikanci ne. Wa yake wa waƙa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To inda manzon Allah zai taso, maimakon ya yaba Fadar Bege, ɗebe mai albarka zai yi. Don me? Saboda Fadar Bege ya ci mutuncin manzon Allah. Domin manzon Allah ya hana kiɗa. Annabi ya hana kiɗa jama'a. Ya sa su cikin ayyukan da za su, abubuwan da za su yawaita ƙarshen sa'a, alma'azif, kiɗe-kiɗe da giya da mata. So da cikin wani hadisi sahihi yace yana cikin abin da za su yawaita ƙarshen sa'a, shan giya da neman mata, zinace zinace, sannan da kiɗe-kiɗe. To manzon Allah ya hana kiɗa. Fadar Bege don yana ɗan ta'adda, don yana mutumin banza, mara imani, mara mutunci. Ya zo wai manzon Allah ga sallallahu alaihi da ya hana kiɗa, wai shi zai wa bege da kiɗa, don bai da mutunci. In ka magana ce waliyan Allah, waliyin shaidan dai. Fadar Bege waliyin shaidan ne, ba wani waliyan Allah, ba ruwan Allah da Fadar Bege. Gobe in koma aladai. Ko da yake ni sun san na wuce Fadar Bege ko? To. Tunda ni hedikwata ne ɗauko. To Allah.
Ta an ba kiyama akwai matsala ai. Ai matsalar ma ta fi girma. Samuwar kiyaman shi ya fi sauƙi saboda a ce ba ta. Saboda idan an zo an ce ba kiyama, to me manufar halittar mu? Me manufar halitta? Za ka zo ka yi abu ne baka da manufa akan yin shi? Eh, Allah ya ce a ya hasabul insanu an yutraka suda. Mutum yana tsammanin kawai a bar shi kara zube, ba zai mutu ba, akwai wata sakamako. Wannan halittar da kake ganin ta haka kawai kaga ana ta haihuwa, gobe yau ne ya mutu, ka ce ba a da manufa akan yin haka? Akwai manufa, sai dai ka jira lokaci. Akwai manufa. Shi ne Allah ce gaya musu qul bala wa rabbi, ka gaya musu wallahi na rantsi da Ubangiji na. Allah ya ce latubu a sunna, wallahi sai an tashe ku. Summa latunabba'unna bima amiltu, kuma wallahi sai an ba ku labarin abin da kuka aikata. Da haka duk yadda mutum zai kai ga gegege akwai mutuwa, kuma in ka mutu ka zama ƙasa ko? To Allah ya ce min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum bi taratan ukhra. Allah ya ce sai mun fitar da ku, za a mayar da ku cikin ƙasan ku ruɓe ku zama turbaya. Allah ya ce kuma lokaci kaɗan za mu fitar da ku A wani lokaci na daban kowa zai tashi. To kai yanzu an ce ba kiyama, malam, wanda ya zalunce ka, to ina labari? Eh, ya ci banza kenan ko? Ya fi ƙarfinka, to kuma ya zalunce ka, ya fi ƙarfinka. Wani ya zo ce maka kuma ba kiyama. To yanzu me yake nufi? Shi wanda ya zalunce ka nan ba wani abu akan shi. Kuma a nan mun ga kun yadda akwai kotu kotu, ta yadda in wani ya ma laifi akwai sakamako ko? To ya aka yi ba ku yadda da sakamakon Allah ba, ku yadda da sakamakon junan? Suna abu suna warwarewa. Yanzu wanda ya ce maka babu Allah ba kiyama, kana bugun shi, in ya gabe da ƙarfi kotu zai tafi. Ko ya kai ka police station cewa ya aka yi gaskiya shi abu mishi aikinsa. A'a, to kuma ka yarda cewa akwai kotu a nan ba kotu a can? A ba zai yiwu ba. Idan baka yarda da can ɗin ba, nan ma ka rushe ta. Duk wanda ya zalunce ka ce to ai ba komai, ba kiyama. Ko ba haka ba? Ta amma idan mutum ya zalunce ka, kana cewa akwai kiyama, sai ka ɗan ji sanyi a ranka. Matsala za mu hadiya can, ko ba haka ba? A ce za mu hadiya can. An gane? Sai yake cewa wa tu'min bil qadari khairihi wa sharrihi, kai iman da kaddara alherin sa da sharrin sa. Wannan kaddara alheri za ta yi zuwa maka, kaddara ce. Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna. Allah ce za mu jarabce ku da alheri da sharri. Wannan ka'ida ne a rayuwanka, za a ga alheri, za a ga wa, za a ga sharri. Idan Allah ya jarabce ka da sharri, yana so ya ga ya za ka yi. Idan Allah ya jarabce ka da alheri, Allah yana so ya ga ya za ka yi. To duk lokacin da Allah ya jarabce ka da sharri, Allah so yake ji lafazin da zaka furta. Me zai fara fita a bakinka na farko? Shi sa Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da musiba ya sa mutum sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wa'annan su ne ake maganan cewa sun yarda da kaddara. Amma ba mutumin da zai zo ya dinga kewaye kewaye bai yarda da kaddaran Allah ba. Rashin lafiya zai yi, mutane za su karye imaninsa bas. Sai a ce ai wane ne maka. Ko ba haka ba ne? Bokaye. Yanzu rayuwa da kuke ganin ta sai kun yi takatsantsan fa. Domin mutane da dama suka kana da imani sai su zo su zuba maka da imani, da jaraba ya fada maka, anan ne yake gane ƙarfin imanin. To yanzu a ce maka ai ga mai magani kaza, ga mai magani kaza. Akwai wanda na gaya musu sun je wajen wani mai magani neman magani, aka ce wai yana ba tana mace ne ba tana ba da magani. Ai maganin ta yana yi, da kaji za ta gaya maka cewa kaza aka maka, kuma wacce kaza ne, kana da kishiya, kina da kishiya, to ita ta miki kaza. A ta hada ku faɗa malam. Wai sun ce ba boka ba ce, magani take bayarwa ta gaga ta basar da waye waye da sauransu, kuma ka kullum magani shi ne kawai fa. Tana yin addu'o'i. Na ce to dama yanzu a maka za a gaya maka ne cewa su kaza ne, ai sai an yaudare ka da abin da ka yarda da shi, sannan a jefa ka zuwa ga wata musiba. Tambayar da na musu na farko na ce dala zan yi tambaya ƙwaya biyu, in kun ban ansa shine amsa abin da nake so in ba ku. Dala wacce ta kuke zuwa neman magani wajenta tana yin wani abu mai suna istikhara? Suka ce eh ƙwarai tana yi. Ai an je wajenta ma na farko cewa za ta yi, ai wannan matsalan ku jira kwana biyu zan muku istikhara an gama. Na ce to ɗaya kenan. Na biyu, tana hawa iska ta ce aljanunta za su ba ta magani ta ba ku. Suka ce ƙwarai, a wannan sosai ma kuwa, ai sosai. Na ce wallahi wallahi boka ne. Me ka ce? Na ce boka ce. Na ce na farko istikara na tambaye ku, wannan istikaran duk duniya ba wanda yake ma wani, kai kake makanka. Duk wanda ya ce zai ma istikara da sunan zai maka magani, boka ne wallahi. Kasar gurin boka ne. Saboda istikhara abu ne mai kyau, amma su yadda suke juya shi sharri suke mai da shi, sai a bokanci. Me ya ake nufin istikhara? Neman zaɓin Allah. Kalma ce daga bakin manzo Allah. Annabi cewa idan kana neman zaɓin wani abu da kake nema, Allah ya zaɓa maka alherinsa, ya guje ya gusar da kai daga sharrinsa. Annabi ya ce kai nafila raka'a biyu.
Idan kai nafila raka'a biyu, sai ka ɗaga hannu. Akwai addu'an tana nan, tana da yawa da Larabci. Annabi ya ce ka ɗaga hannu ka roki Allah: Allah, in wannan abin alkhairi ne, ka tabbatar min da shi. In ba alheri ba ne, zaɓin ka kake nema, ya Allah, ka nesantar min da shi. Saboda lokacin shine fa ake kira istikhara. Kai zai ga boka zo ya hayya kan da ya ce zan maka istikhara. To me kake so kai? Wannan din kake so ka mun kobe? Saboda istikhara yana zuciya na ne, zaɓi na yana zuciya. Na biyu na ce hawa iska, ba wanda yake da ikon sarrafa aljani kuma bayan Annabi Suleiman, kuma sai boka. Annabi Suleiman ne Allah ya bashi ikon wa ya sarrafa aljanu, da yake cewa rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah, ka ban mulkin da ba wanda zai samu iko akan ta kowa bayana. Manzala bai ruqya ba ne yayi, zai zo yana ruqya yana cewa ukhriji aduwallah,